Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwa Aljannar Duniya kashi na 7. Dr. Khadija tana zaune a ofishinta tana jujjuyawa akan kujera, fuskar Ilyas ce kawai take mata gizo. Abin har ɗaure mata kai yake, me yasa take tunanin shi to? Tana dai jin motsin tausayinsa a ranta, gashi shiru-shiru da shi. Da gani yana da kamala, amma ba zai rasa matar aure ba, domin shi ba yaro ba ne. Da sauri ta buɗe idanunta tare da tunano abin da ya faru da ita shekarun baya. Zuciyarta ce ta shiga yi mata gargaɗi, ke Khadija, ki rufa ma kanki asiri, ki tuno da halin da kika shiga a baya. Dafe kanta ta yi, sai kawai ta miƙe ta fita. Bata zarce ko ina ba sai ɓangaren mahaukata. Ɗakin jinyar maza ta nufa, Hajiya ta tarar a zaune a kujera, Jummai kuma tana zaune a bakin bango. Satar kallon Jummai ta yi, a tunaninta matar shi ce ita ɗin, sai ta ji wani abu ya yi motsi a zuciyarta. Zuba ma Ilyas da ke kwance idanu ta tana jin wani yanayi a kan shi wanda tabbas ta san so ne, don ita ba yarinya ba ce kuma ba sabon shigan so ba, kuma ta san halin zuciyarta sarai domin rauni ne da zuciyarta ainun. Murmushi ta ce, Hajiya, likita ya yi muku bayani ko? Ku yi haƙuri, ke kuma a halin yanzu yana buƙatar ki a kusa da shi. Ta dubi Jummai, mu kuma za mu yi iyayen mu don ganin ya warware, zai warke nan kusa da izinin Allah. Satar kallon shi ta kuma yi, sai ta tsinci kanta da yi mai kallon tsaf. Furfurar da ta lulluɓe rabin sun bar shi ita tafi komai jan hankalin Khadija. Ilyas dogo ne sosai, domin in ya tsaya a gaban maza masu matsakaicin tsayi ne zaka gane lallai shi ɗin dogo ne sosai. Yana da ƙirar ƙarfi, ƙirjin shi da faɗi, wankan tarwaɗa ne shi, gashin kan shi ba mai laushi ba ce. Irin gashin nan ne mai kamar gashin doki mai tauri sosai, shi yasa duk yanda ya taje ƙasumbar shi a hakan ƙasumbar da take tsayawa. Haka ma gashin kan shi, ga gashin nashi da baƙi da cika, idanun shi ba su da girma sam domin ko kaɗan ya fi na 'yan China. Yana da yalwar gashin gira da zare-zaren gashin idanu. Bakin shi ɗan madaidaici ne, hancinsa bai cika tsawo sosai ba. Khadija ta gama kallon shi tsaf, satan kallon Hajiya ta yi ta ko tana ganin ta. Hajiya kam ta yi zurfi cikin tunani. Sallama Khadija ta yi musu ta tafi. Amma duk bayan awa guda tana zuwa duba shi. Tana zaune a ofishinta ya shigo, bata ɗago ba, amma ƙamshin turaren shi ya daki hancinta, ta riga ta gane waye. Motsin son shi ta ji a ƙirjinta, ita kanta ta zaci son nashi ya daina rayuwa a birnin zuciyarta. Idanunta ta rintse tare da busar da iska mai zafi. Gabanta ya ƙaraso ya dafa teburin da ke gabanta, tana jin saukar numfashinsa a fuska. Gabanta sai dokawa yake. Mai shari'a, sau nawa zan faɗa maka ka daina zuwa ofishina? Sannan kana shigo ma mutane waje babu ko sallama, wannan ba ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba ce. Me kake nema a wajena? Shin rayuwa cikin aminci ne baka so in yi? Mai shari'a, ka fita. Miƙewa ta yi da sauri ta ja baya, kallon ta yake yi da murmushi. Likita, kina burge ni, kwalliyarki tana ɗauka na, maganar ki kuwa tsinka jini na take yi, kamshi da ke fitowa a jikinki kuma sauya tunani na yake. Kina da duk wani abu da zaki ɗauki hankalin duk wani lafiyayyen namiji irina. Likita, me yasa ba za ki bani dama ta biyu ba? Gani kike kamar ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba, ko kuwa so kike rayuwa ta tagayyara? Shin likita ba kya yafiya ne? Agogonta ta duba, awa biyu bata awa guda da baro Ilyas. Wucewa ta yi ta bar shi tsaye a ofishin. Hawayen da suka taru mai a idanun shi ya mayar, yana mai kishin duk wani namiji da zai sanya idanun shi akan Khadijar tashi. Runtse idanu yayi yana tunano abubuwa da dama da suka faru a baya waɗannan da suke rikita hankali da nutsuwar shi. Likita, ba kya ji kina bani wuya. Ƙauyen Banye, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Charanchi. Sun shiga cikin ƙauyen, tafiya yake yi a hankali yana yi yana gaishe da jama'a har suka iso ƙofar gidan, dukkansu suka fito. Amma banda Fatima wacce ta daɗe da sanƙarewa. Hajiyar da ta sa hannu ta zungure ta, lu ta faɗi, ta tafi ta faɗi. Subhanallah malam, yarinyar nan babu numfashi a jikinta. Tsaki ta tare da ƙarasowa inda Fatima take. Ruwa ya buɗe a gora ya yayyafa mata, ajiyar zuciya ta sauƙi. Ke, ki fito ko? Malam ne ya mata magana da dakakkiyar murya, amma sam Fatima ta kasa fitowa domin wani irin matsanancin ciwon kai da jiri take ji. Umma, sai kin taimaka min, ba zan iya ba, jiri nake gani. Hajiyar da ta tallafa mata ta fito. Dishi-dishi take ganin komai, bata iya tantance komai a haka, amma a hakan ta gane garin ƙauye ne.
Ƙauyen sosai. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga sintiri a kumatunta. A haka suka shiga cikin gida, jama'ar gidan sai kai kawo suke yi, kowacce da abin da take yi. Sannunku da zuwa baƙi, wata matashiya ce ta tarbe su. Da sauri da sauri ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa masu. Malama Zuwairiya ba ta nan ne? Tana ciki, sallah take yi, bari a kawo muku ruwa. Da sauri ta je bakin tulu ta ɗebo musu ruwa sanyayyen gaske ta kawo musu. A'a yaya, yau kai ne a ƙauyen namu? Tai maraba da zuwa, wannan ai Fatima tsohuwa. Waje Zuwaira ta samu bayan sun gaggaisa Hajiya ta ce Fatima ta shiga ciki. A dattafe ta shiga cikin ɗakin ta tarar da wata mata a kwance. Ba ta da lafiya tamkar za ta mutu. Zuwaira, ga Fatima nan na kawo miki ita duniya da lahira, ta yi zamanta a nan, in Allah ya fito mata da miji sai ta yi aurenta a nan. Sannan na san ki ba kya wasa wajen tarbiyya, irin horar da kika yi ma Jamila 'yar wajenki wacce ta ci amanar aure, irin ta zaki ma Fatima, domin shigen abin da suka aikata kenan. Na Fatima ma ya fi na Jamila muni. Idan kika raga ma Fatima, Zuwaira, ban yafe miki ba. Ba na so ta samu sauƙi, sai dai in guduwa za ta yi ta shiga duniya, tunda dama 'yar iska ce. Amma ko Jamila da ta yi yunƙurin guduwa ba mota bace ta doke ta a hanyar fita aka dawo da ita gidan dai. Umma ta labarta ma Zuwaira shashancin da Fatima ta aikata. Hankalinta ya tashi da jin wannan al'amari. Yaya, lallai Fatima ta aikata zunubi, wallahi wahalar da zan bata cikin ƙauyen nan sai ta zama abin tausayi. A daɗi ke da daɗi ke musu yawa a gidan mazajen nasu, shi yasa suke sake jiki su musu aika-aika. Jama'a kuma da sun ji su ta ma iyaye tofin alatsi ne, suna ganin kamar iyaye ne ba su ba yaransu tarbiyya ba. Jarabawa ce Hajiya, ku kwantar da hankalinku. Sai Fatima ta manta da wayewa, sai ta tsani wayewa. Nan su Fatima, sai Fatima ta manta da wayewa, sai ta ji ta tsani wayewa. Nan suka yi ta tattauna matsalolin da mata suke fuskanta. In ke uwa ce kin haɗu da babban jarabawar tarbiyya, in ke ya ce kin haɗu da babban jarabawar bin iyaye, in ke mata ce kina ƙarƙashin biyayyar mijinki. Kai kuma dai mata rayuwar mu tana ɗauke da ƙalubale masu haɗarin tsallakewa. Ke a matsayinki na uwa, tarbiyyar yara maza da tafi komai sauƙi. Ita fa mace tun tana tsumman goyo ake mata ake taka tsantsan da rayuwarta. Washe gari su malam suka kama hanyar Katsina. Fatima tana ƙunshe a cikin ɗaki tana jinya, bata ma san iyayen nata sun bar ƙauyen ba, domin ko son ganin ta ba sa yi. Zaria Kongo. Wannan wace tsiya kenan? Kai Rabi, Allah ya yi jarababbiya wallahi. Kullum ke kenan a cikin tara mutane jama'a da ɗaya ɗaya kowa ya zame jikin shi ya fice. Binta ta nufi ɗakin su jikinta a mace, ganin duk yan uwanta a zaune cirko cirko jikinta sai ya sake mutuwa. Ganin jaririya a hannun Baraka ne ya sa ta washe baki cikin rawar jiki ta ɗauki yarinyar ta rungume. Ladi ta zuba Binta idanu. Yanzu tana ji tana gani za a raba ta da gudan jininta a tafi da ita har wata uwa duniya. Binta, kun dawo? Ladi ta tambaye ta. Mama, wallahi ganin jaririyar nan gabaki ɗaya na manta da komai. Sannan mama, ya jikin? Murmushi ta mata, yaranta suna ƙaunar ta ainu, burin su su ganta cikin walwala. Jiki da sauƙi sosai Binta. Alawiya ce ta shigo akan keken guragunta tana numfasawa. Mama, an kammala komai, ga kuɗin. Ta miƙa ma Ladi kuɗin. Sannan ta sake miƙa mata rafar kuɗin da Baraka ta bata. Ta ma Baraka nuni da ta miƙo ledar kazar. Hankalin Ladi ya gama tashi, bakinta har yana rawa ta ce dukkan wannan abubuwan daga ina suka fito? Wa kuma ya bayar, wa aka ba? Alawiya ce cikin nutsuwa ta sanar mata komai kamar yadda Baraka ta faɗa mata. Shiru ta yi ta kasa cewa komi. Tunani kawai ta shiga mai zurfin gaske. Tana ta bin yaran nata da kallo kawai, faɗar takaicin da kuncin da ta shiga ɓata lokaci ne. A sanyaye ta ce to Allah ya sanya alkhairi, mahaifinta ne shi ke da ikon komai a kanta. Billahi bismillah ku ci kazar. Ƙananun suka bar ma kazar suka yi ta ci kan baka kan ƙwarya. Kankace mai suka cinye a hankali maƙota suka yi ta shigowa barka gidan har kusan dare. Bala Caca bai shigo ba sai dare. Ɗakin Inna ya wuce, ganin shi da yayi a buɗe ya san ta dawo. Inna, bacci kika yi ne? Bala, idanuna biyu, rikicin duniya ne kawai ya dame ni ba wannan ba. Na ga mota dalleliya a ƙofar gidan nan, baƙi muka yi ne? Bala Caca ce ko ɗaya inna, wannan motar tawa ce, Caca ce ta bani ita. Caca aka kafe, shiga cacar ma sai ka sauke 100,000. Tashi zaune inna tai. To kai ina ka samu kuɗin shiga cacar? Nan Bala ya labarta mata labaran abubuwan da suka faru kaf sanda.
Sanda bata nan ya ɗaura da cewa, ni kaina Inna na kai sadaki, yau ɗin nan za a haɗa bikina da na yaran nan. Wata hajiya na samu Inna, mijinta ne ya rasu ya barta da tarin dukiya, shine take neman wanda zai taya ta ta cinye, shine fa zan yi wuf da ita. Inna amma gaskiya babba ce, da kaɗan zaki girme ta. Dariya Inna ta washe da shi har da buga ƙafa. Tsohuwa kuma Bala kai. Inna manufar shine ta mace a gidana dukiyar tata ta mace a gidana dukiyar tata ta zama tunawa. Duk da dai tana da yara mata a gidajen mazajensu, amma dukansu masu sukuni suke aure. Inna ta yi dariya ta ce, to a ina za ta zauna, gidanta ko? Hakan na buƙata, amma ita ta nuna min hakan ba daidai ba ne ba. Can ɓarayin tunda akwai fili sosai, ta ce za ta turo masu gini su ga wajen, in ya so sai a gida a nan za ta zauna, a gina a nan za ta zauna. Ta fi sha'awar ta zauna duk inda mijinta yake. Inna ta ta jinjina lamarin, amma Ladi kanta ta huta in Baraka ta shiga wannan gida na arziki. Bala ina son arziki sosai, gashi kamar sai yanzu lokaci yayi. Ga Saminu shi ma ya samu duniya, wa ya san sauran da me za su zo. Inna ai yarinyar ta yi dace, mugun mai kuɗi ne sosai, motoci a wajen shi ba dama. Haka suka yi ta tattaunawa, daga baya ya mata sallama ya tafi turakar shi. Daidai fitowar Ladi daga ɗaki za ta je ɗakin nashi da jaririyarta a hannu, da sallama ta shiga ɗakin. Yaya tsabagen jaraba da ɗanyen goyon ma ba za ki bar ni na murmure ba dan jaraba. Waje ta samu ta shimfiɗa jaririyar ta ce, maganganu da dama sun wuni suna cin ƙasar raina. Shin malam wai me ka ɗauke ni ne? Na haihu yarinyar nan ko huɗuba ba kai mata ba, balle in san wani suna ka sa mata. Ga maganar bayar da Baraka da kai, ga maganar zuwan Binta Saudiya. Malam abin ai yayi min yawa. Wani kallon uku saura kwata ya shiga watsa mata. Au Allah, abin yayi miki yawa. Aurar da Baraka ma da zan yi shi ma yayi miki yawa. Ko dai ba ni ba ne uban yaran nan in sani tun wurin Ladi. Yarinya sunanta Jamila, banda abin da zan yi mata haƙiƙa kuɗina na amfani ne. Daga jin me ya faɗa bata sake tankawa ba, ya tusa ta gaba inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ta ci kuka a daren nan sosai, kwanan bakin ciki ta yi sosai. Da asuba ta tafi ɗakin ta, in banda ciwo babu abin da kanta yake yi, idanuwanta sun kumbura. Bayan idar da sallah su Alawiya suka shiga gaisuwa har zuwa ɗakin babansu. Daga nan suka shiga kicin soma tuyan fanke. Barka kuma ta tafi kai niƙa. Haka al'amura suka yi ta murzawa cikin kunci da takaici. Ranar suna Ladi ta yanka ma yarinyar ta abin haƙiƙa, dama inda sabo ta saba. An kai sadakin Saminu, sannan an soma ginin ɓangaren da Bala Caca zai zauna da matar shi. Haka Saminu shi ma a filin cikin gidan ya yanki ɗaki biyu da falo, sai ban ɗaki da kicin duk a ciki. Ya kewaye gidan nashi da katanga. Ana ta gyara, Bala Caca sai facaka yake da dukiya. Ya yi sabbin ɗinkuna, ga sabuwar mota, ya zama wani alhajin kawai. Ta ɓangaren su Ladi su ma suna ta shirye-shirye daidai da ƙarfinsu. Baba Rabi uwar biki suna facaka da kuɗaɗe wajen shirye-shiryen biki, domin Saminu ya ce iyayen gidan shi za su zo daga Legas. Gida ya sha gyara, ya sha fenti da kwaskwarima. Baba Rabi ta canza komai na ɗakin ta, haka ma Inna Saminu ya mata gyara sosai. Ladi ma ta sauya ledar tsakar ɗakin ta da labulaye, sai fenti da za a yi aka haɗe aka yi baki ɗaya. Amma duk wannan shagalin in banda Inna ba wanda ya san Bala Caca shi ma aure zai yi. Shigowa yayi yana ta saba malum malum ɗin shi, sai maiƙo take tsabar sabunta. Laida ce cike da kaji a hannun shi, ɗayan riƙe da ruwan gora na faro katan guda. Ɗakin Ladi ya nufa ya miƙa mata. Gashi Ladi, kaji ne ga ruwa mai lemukan suna waje, na sauke a kusa da mota. Binta ta je ta ɗauko, masu kawo kayan akwati suna hanya. Kuɗi na ₦20,000 na kaji, ga 30,000 ku ba su salalarsu. Wallahi bashi Ladi za ku biya ni, dole a biya ni. Fu ya tafi. Dan Ladi ta shiga aikace aikace ita da Alawiya, kankace mai ta kammala komai. Cincin suka yi musu na mudu ɗaya. Da yamma lis suka ƙaraso. Ta bawa matar malam aminiyar Ladi tana cikin ɗakin suka shigo gidan. A ɗakin nan inda aka sauke su akwatuna guda takwas suka kawo 'yan ubansu. Kayan ciki ko ba magana, har da saiti guda na zinare. Babu Rabi wani bakin ciki ne ya turnike ta, ji take kamar ta mutu.
Bala Caca kuwa sai zirga-zirga yake yi a gidan. An yi musu tarbarban girma sosai, sun ci sun sha masha Allah, sun kuma ba da kuɗin ɗinki ₦100,000, an ba su tukwicin ₦30,000 da ƙyar suka amsa. Sallama suka yi musu suka kama hanya. Inna ce ta kwaɗa ma Ladi kira domin yin irin ya kana da kawaici irin na Ladi bata zo ba. Gani take tun da Rabi na wajen ta wadatar ita ma. Isowa ta ta dubi kayan ta kuma dubawa, hawaye ne yake ƙoƙarin balle mata, daurewa ta, Allah ya sanya alkhairi. Bala Caca ya ce Bala Caca ne ya shigo.